An gudanar da taron wayar da kan ne a ɗakin karatu na jihar Jigawa da ke Dutse, inda aka baiwa jami'an Hisba ƙarin ilimi kan nau'o'in miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwan da ake amfani da su ba bisa ƙa'ida ba da illolinsu ga ɗaiɗaikun mutane da al'umma. Kwamandan hukumar Hisba ta jihar Jigawa, Dr. Muhammad Fa'iz Bashir Haruna, ya ce haɗin gwiwar ya zama wajibi ganin yadda jami'an Hisba ke aiki kai tsaye a tsakanin al'umma.
Kai na musamman a kansa, wai shin da gaske ne ana shirya wa duniyar musulunci makirci ko ba shirya mata? Malamai suka rubuta, wasu suka ce ba wani makirci da ake shirya wa duniyar musulunci, matsalolin musulmi na mu ne mu kasa gyara kamar. Kuma saka wannan tunanin a kwakwalwar cewa kullum mun shirya mana makirci ake yana daga cikin da ke mai da mu baya, saboda kullum za ka ga tunanin wani ne yake shirya maka rayuwa ba Allah ba. Malamai da sai suka yi kuma suka ce a daina ma yaɗa wannan tunanin. Kar ka ce bature yana kawo mana shaye-shaye, kar ka ce bature yana so ya mana zinace-zinace. Shi yana yin abinsa ne kawai don ya yarda da shi.
A nasa jawabin, babban jami'in hukumar NDLEA Abubakar Muhammad ya bayyana cewa hukumar ta kama mutane 577 da ake zargi da laifukan miyagun ƙwayoyi a Jigawa a cikin shekarar 2025, tare da samun hukuncin kotu kan mutane 136. Ya ƙara da cewa mutane 59 sun samu shawarwari da kulawar farfadowa daga matsalar shan miyagun ƙwayoyi.
Kuma miyagun ƙwayoyin da hukumarmu in suka fita aiki suka fi ainihin kama masu ta'ammuli ko kuma masu fataucin waɗannan miyagun ƙwayoyin su ne kamar tabar wiwi, kamar kuma abin da ya shafi abin da ake cewa ice. Wannan ice ɗin ana samun matasa suna ta'ammuli da wannan ice ɗin. Wannan ice ɗin asalinta methamphetamine ce, to amma street name ɗinta, sunanta na kan hanya, suna ce mata ice.
Hukumar NDLEA ta yi gargaɗin cewa shan miyagun ƙwayoyi na iya haifar da matsalolin jiki da ƙwaƙwalwa da kuma tarwatsa rayuwar iyali da zaman lafiyar al'umma. Saboda haka an buƙaci iyaye su ƙara sanya ido kan sauye-sauyen halayen 'ya'yansu tare da ƙarfafa tattaunawa da ba su shawarwari. Haka kuma mahalarta taron sun yi kira ga gwamnati, hukumomin tsaro, shugabannin addini da al'umma su haɗa kai wajen magance matsalar.
Gaskiya wannan taro ya burge ni, kuma dama irin wannan matsalolin tana damu. Sai kuma yanzu dama ta zo da kowa zai faɗi buƙatarsa. Shine mu matsalolin mu, mu 'yan karkara ne, 'yan ƙauye ne, muna da 'yan uwa, sai kaga 'yan uwanmu sun lalace kuma ko garin ba sa zuwa. Sai nake magana akan Inyamuran nan da 'yan Yaraba nan suke fita suna ɗan kafa kemis, gaskiya ba mu yarda da su ba, suna rushe mana tarbiyyar yara.
Kamar ya girman wannan matsala take a yankunan
Gaskiya tana damu, domin mu ina wani memba a nan masallaci, wata ƙungiya ta Ummul Karami Foundation, muna fita ƙauyuka da'awa, sai mukan samu wannan matsala.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Ahmad Haruna. Wasu operation ne na karamar hukumar Jahun Local Government. To, alhamdulillahi, wannan bita da ake koya mana da hukumar NDLEA take mana, to ga bita ce mai matukar muhimmanci. Ba don komai ba, mukan yi a karo ko karo zaya da mutane masu irin wannan ɗabi'a ta shaye-shaye. Wani lokacin ma muna ofis za a kawo mana su cikin maye da buguwa, wani lokacin har sai sun sami kansu sannan za mu samu mu ɗan tattauna da su.
Yayin da aka kama mutane 577 tare da samun hukuncin kotu kan 136 a cikin shekara guda, masu ruwa da tsaki na ganin cewa yaƙi da miyagun ƙwayoyi ba zai tsaya ga kama masu laifi kawai ba, sai an haɗa da wayar da kai, ba da shawarwari, farfadowa da kuma ƙarfafa matakan kariya tun daga tushe. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali a labaran Muhasa.